Yana da kyau mu dinga tuna cewa wasu abubuwan da yawa da muke ciki na fitintunu da kuma bala'o'i, ayyukan da muke aikatawa ne suka jawo su. Ibn Qayyim a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala an du'a shafi yayi bayanai masu ɗimbin yawa irin abubuwan da zunubai suke jawowa. Daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa wanda suke tasiri a rayuwa ta yau da kullum, Ibn Qayyim ya yi bayani cewa zunubai suna haramta wa mutum hatta samun ilimi. Ya kawo dalilai da yawa akan haka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai sanar da ku. Ya yi bayani daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine zunubai suna iya haramta wa mutum ya samu arziki. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito, yana cewa innal abda la yuhramu rizqu bi dhanbin yusibuhu. Allah yana iya haramta wa mutum arziki saboda zunubin da ya aikata. Sannan daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa a cikin wancan littafin nasa, shine zunubai suna jawowa ya zamanto mutum ya samu rauni a cikin zuciyar shi. Za ku ga da yawa yanzu muna cikin fargaba, wanda da yawa idan aka tambaye mu ba mu san menene dalilin wannan fargabar ba. Yana da kyau duk wanda ya ji fargaba ta yi masa yawa a zuciya, ya samu wani guri ya istighfari, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah wannan zai sa fargabar tasa ta tafi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa cikin suratul Ra'd: allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani, Allah yana sanya musu natsuwa idan suna ambatan Allah. Tabbas ta hanyar ambatan Allah zukata suke natsuwa. Ibn Qayyim ya faɗa cewa daga cikin matsalolin zunubai shine mutum zai daina ganin girman Allah. Yanzu akwai zunuban da da yawa muke aikatawa, wani ma in an ce mai zunubi ne ba zai yadda zunubi ba ne, saboda ya riga ya saba aikata wannan zunubin. Kamar yadda ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan bawa ya yi zunubi, to za a mai ɗigo a cikin zuciyarsa baki. Idan ya tuba sai a ɗauke ɗigon, in kuma bai tuba ba, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa in ya ƙara wani zunubin sai zuciyar ta rine. Shi yasa yanzu za ka iya ganin wani inda zai ɗan gogi jikin mace zai iya kwana yana istighfari, wani kuma zai iya rungume ta saboda ya riga ya saba. Wani idan ya ci riba ko wani abu da Allah ya haramta zai iya shiga cikin damuwa ya dinga tambayan malamai. Wani kuma zai ce ai zamani ne, ba wanda ma zai iya rayuwa idan ya zamanto cewa baya cin riba. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa, shine Allah ya jarrabe ku da shugabanni azzalumai. Idan muka yi nazari muka duba sosai, za mu ga hatta khulafa'ur rashidun, halifofi shiryayyu waɗanda Allah subhanahu wataala ya sa suka zo bayan Annabi sallallahu, su kansu Allah ya jera su ne gwargwadon nagartar mutanensu da kuma su ma nagartarsu. In muka kalla za mu ga mutanen da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya jagoranta sun fi mutanen da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya jagoranta, saboda dama Sayyidina Abubakar ya fi Sayyidina Umar daraja. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, mutanen da ya jagoranta a cikinsu aka samu Abu Lu'lu'atal Majusi, wani ya zo ya kashe shi yana sallah. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, mutanen da ya jagoranta sun fi mutanen da Sayyidina Uthman ya jagoranta, saboda dama Sayyidina Umar ya fi Sayyidina Uthman daraja da kuma kima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar ba majuse ne ya kashe shi, amma Sayyidina Uthman a cikin musulmai ne aka samu suka yi masa juyin mulki suka kashe shi yana cikin karatun Alkur'ani. Sannan waɗanda Sayyidina Usman ya jagoranta sun fi waɗanda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya jagoranta, saboda ba darajar su ɗaya ba. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya yi shekaru 4 da wata 9 akan halifanci. Yawancin shekarun an yi su a cikin matsaloli da sauransu, wanda a ƙarshe aka samu Khawarij suka ce matsalar gwamnatin nan gaba ɗaya mutum uku ne, ya kamata a haɗa a kashe su gaba ɗaya lokacin sallar asuba. Saboda haka suka ce mutum uku ne ya kamata a kashe lokaci guda, da Amr bin al-As da Muawiya bin Abi Sufyan da kuma shi Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Dan haka Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya fito sallah, aka samu Abdurrahman bin Muljam ya kashe shi. Shi kuma Muawiya bin Abi Sufyan an soke shi amma bai mutu ba. Shi kuma Sayyidina Amr bin al-As a ranar na'ibinsa ne ya fito sallah, saboda haka sai aka kashe na'ibin. Saboda haka haka Allah subhanahu wataala yake jeranta shugabanni gwargwadon yanayin mutanensu. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa wa hikmatullahi la taqtadi an yuwalli alaina mithla Muawiya wa Umar bin Abdul Aziz, fa kaifa bi mithli Abi Bakar wa Umar. Yace Ibn Qayyim ya rayu ne a karni na 8, an haife shi a shekara ta 691, ya rasu shekara ta 751. Yake cewa a hikimar Allah babu yadda za a yi shugaba, mu samu shugaba irin Muawiya ko irin Umar bin Abdulaziz, ballantana mu samu shugaba irin Abubakar da Umar. Saboda haka idan mun kwana muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu shugabanni na gari, matuƙar ba mu gyara halayyarmu ba, to za a ci gaba da zama ne jiya a yau. Zan rufe da abubuwa guda biyu daga cikin abin da Ibn Qayyim ya faɗa. Ibn Qayyim ya kawo cewa daga cikin abin da zunubai suke jawowa shine kaga kuna ta samun mushkiloli da mutane, wancan ya zage ka, wancan ya taɓa ka, wancan ya faɗa ma bakan magana. Ibn Qayyim ya ce kowannan ka gani to yana da kyau ka nemi gafarar Allah, ka je ka yi istighfari, ta yi wani abu ne ya haɗo ku da Allah, sai Allah ya fito maka ta wannan ɓangaren. Ya kawo wata kissa wacce har yanzu idan na tuna ta ina mamakin wannan kissa sosai. Ibn Qayyim yake cewa akwai wani mutum da wani yake zagin shi, sai ya ce da mutumin ɗan dakata. Saboda haka sai ya shiga gida ya nemi gafara Allah, ya ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah. Yana fitowa sai mutumin ya kasa zagin shi. Saboda haka sai ya tambaye shi ya ce, ya aka yi na kasa zagin ka? Sai ya ce, tubutu ila Allah allazi sallaqaka alayya. Ya ce na tuba ga Allah da ya dora ka a kaina. Dama dan wani abu ne ya haɗo mu da Allah, kuma na je mun warware. Saboda haka shi yasa da nake iya zagin ka, yanzu kuma na kasa. An rawaito daga Al-Fudail bin Iyad yana cewa inni la'asi Allah fa ara dhalika fi khuluqi dabbati wa imraati. Yace da yawa idan na yi saban Allah sai in ga tasirin saban a ɗabi'un matata da ɗabi'un abin hawana. Mana in na saba wa Allah sai in ga muna yawan rigima da matata, ni ban san dalili ba, ita ma kuma matattawa bata san dalilin da yasa hakan take faruwa ba. Zan ga matsaloli a abin hawa na, mota ta yau te faci, gobe ce akwai matsalar kafureto. Ya ce da yawa idan na yi tunani sai in ga saɓan Allah ne. Magabata na gari sun kasance duk lokacin da wata matsala ko musiba ta same su, sai su yi maza maza su tuno wani saɓan Allah da suka yi a kusa, wannan sai ya sa sai su daina saɓo. Ibn Sirin yana cewa akwai lokacin da na taɓa aibanta wani mutum saboda ya ci bashi, ya ce ni ma bayan shekara 40 sai da na ci bashi aka ɗaure ni. Saboda haka daga zarar sun aikata wani zunubi sai su yi maza maza sai su a tuna wani sabo da suka yi saboda Allah subhanahu wataala ya sa su bar wannan zunubin. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine Ibn Qayyim ya ce daga cikin abin da zunubai suke jawowa shine al'amuran mutum su tsauri. Duk inda ka doshi neman abu sai ka ga abin ba zai samu ba, ko kuma ya maka wahalar samu. Za ka ga wani lokacin mutum ya je neman aiki, ana neman mutum 11, sai sunansa ya fito a na 12. Ko kuma mutum abin da yake tunani zai samu cikin sauƙi sai ya masa wahala. Ko mutum ya zamanto cewa yana kasuwanci amma kuma sai ya ga yadda abokansa suke samu cikin sauƙi shi baya samu. Wannan sau da yawa yana daga cikin tasirin sabo. Allah yana cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Daga cikin dalilan da Ibn al-Qayyim ya kafa hujja da su shine Allah subhanahu wataala yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya sa ya ji tsoronsa, Allah zai sama masa mafita kuma zai azarta shi ta inda baya zato. Saboda haka wannan yake nuna duk wanda baya jin tsoron Allah subhanahu wataala, Allah zai kuntata lamuransa. Shi yasa daga baya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah subhanahu wataala zai iya sauƙaƙa lamuransa. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sauƙaƙa lamuran mu, Ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.